Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma
Akwai yiwuwar ɗan wasan gaban Najeriya da Napoli Victor Osimhen ya bar ƙungiyar ta Napoli a kaka, kuma zakaran na Serie A na da jerin 'yan wasa huɗu da za su iya maye gurbinsa. An bayar da rahoton cewa ɗan wasa Victor Boniface na Bayer Leverkusen ya kasance kan gaba a jerin waɗanda ake tunanin za su maye gurbin Victor Osimhen da kuma Jonathan David na Lille da suka zaɓa tun lokacin kakar da ta gabata, kuma ɗan wasan na Canada shine zaɓi. Ɗan wasan gaba na Bologna Joshua Zirkzee da Santiago Gimenez na Feyenoord su ne suna cikin jerin waɗanda ake tunanin za su maye gurbin Victor Osimhen idan ya bar ƙungiyar ta Napoli, inda dukkan su huɗun za a iya siyan su akan kuɗi Euro miliyan 50 ga ƙungiyar ta Napoli. A halin yanzu ɗan wasan gefe Matteo Politano ya tsawaita kwantaraginsa da Napoli har zuwa watan Yuni shekarar 2027 a cewar ƙungiyar. Politano, wanda kwantaraginsa na baya zai ƙare a shekarar 2025, an yaba mishi saboda ƙwazon da ya nuna yayin da ɗan wasan na Italiya ya ci ƙwallaye bakwai ya kuma taimaka aka ci biyar a wasanni 29 da ya buga a gasar ta bana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Liverpool da Arsenal na son ɗaukar ɗan wasan Atalanta Ederson. Ederson mai shekara 24 ya nuna ƙwazo da ya ci ƙwallo shida ya kuma taimaka wa ƙungiyar wacce a halin yanzu take matsayi na huɗu a gasar Serie A. Ɗan wasan ɗan ƙasar Brazil ya sanya hannu ne daga Salernitana a kakar shekarar 2022, kuma an bayar da rahoton cewa shi ne ke kan gaba a jerin waɗanda Manchester United za ta zaɓa a kaka lokacin da Sir Jim Ratcliffe yake jagorantar ayyukan ƙungiyar ta Manchester United, yayin da Manchester United ɗin ba ta ɗauke shi a zaɓin Euro miliyan 20 ba don ci gaba da riƙe Sofyan Amrabat da ta aro daga Fiorentina. Ɗan wasan tsakiya na Barcelona Fermin Lopez an yi masa rajista a hukumance da ƙungiyar farko, kuma an ba shi riga mai lamba 16 a karo na biyu a kakar wasa ta bana. Fermin Lopez mai shekara 20 ya shafe kakar wasa ta bara a matsayin aro, kuma ya kasance ɗan wasa mai ban mamaki a ƙungiyar ta Barcelona lokacin da suka tafi Amurka a wasan sada zumunci kafin fara kakar wasa ta bana. Bayan ya zura ƙwallo mai ban sha'awa a wasan El Clasico da Barcelona ta doke Real Madrid a Dallas da ke America a wasan sada zumunci wato pre-season, ya tabbatar da matsayinsa a cikin tsare-tsaren koci Xavi Hernandez, kuma ya buga wasanni 22 a wancan lokacin a duk gasa a kaka, inda ya zura ƙwallaye uku.